Wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin mu shiga karatu, wasu tambayoyi, ko da yake kullum ina cewa ni na fi son ansa tambaya da take da alaƙa da karatu. Amma dai ga tambaya: menene hukuncin matar ta sha maganin tsaida jinin al'ada don ta samu azumin watan Ramadan? Wayannan magunguna da ake sha na hormones, malamai sun riga sun yi fatawa a kai cewa idan likita ne baki magani kuma babu cutarwa ga lafiyarki, shan magani saboda tsaida al'ada babu wani abu a cikin shari'ar Musulunci da ya hana. Wannan tambayoyi ana samu musamman mata da za su je za su ke faralin hajji, wanda da babu wannan hanyoyi, kuma kwanakin aikin hajji kwanaki ne ƙayyadajju a cikin shari'a. Idan mace ta je saboda al'adar ta bata samu ibadar hajji ba, sai ta ga wannan falin ya kubce mata, ko mutum ya je umra lokaci kaɗan. To na farko dai malamai sun nuna cewa shan maganin idan dai babu cutarwa ga lafiya ba laifi ba ne. To wancan azumi, shan azumi saboda al'ada shi ma ba laifi ba ne, saboda al'ada ce ta hana a yi azumi. Kuma shari'a ta ajiye abin da ake cewa badal, mace ta ƙirga kwanakin da bata samu ba bayan Ramadana ta sake ta rama. Tun da badal ne, ladan ramuwan nan daidai da ladan azumin watan Ramadana. Kamar marar lafiya ne ko wani mutumin da ya sha azumi akan uzuri da Allah ya yi masa, idan ya rama, ladan azumin daidai yake da ladan azumin watan Ramadana. Saboda haka period a cikin azumi da shan azumi ba laifi ba ne. Idan kuma an sha maganin don a tsaye da period, shi ma babu abin da ya ce laifi ne a shari'a. Wannan zaɓi ya rage naki. Ni yawanci shawarar da nake bayarwa shine abin da yake ƙayyadajjen lokaci kamar hajji ko kuma an je umra ƙayyadajjen lokaci, ana tsoron ta kubce, na kan ga akwai hujja akan shan magani. Amma abin da yake akwai badal, mace sai ta bari ta yi period ɗinta bayan azumi, ta rama azuminta. Da daddare idan kiyamun laili ne ba za ta iya ba, za ta iya karatun Qur'ani, za ta iya sauraron karatun Qur'ani, za ta iya zikiri, za ta iya salatin Annabi, za ta iya nau'o'i na ibada na raya wannan daren wanda za ta iya, wanda babu ijma'i akan hana ta yi idan tana cikin wani al'ada ta. To wasu tambayoyin da suka zo, akwai amsa su a gaba a cikin karatu. Akwai wanda yake son a bayani akan shirka da matsayin tuban mushriki a shari'ance. A gaba a cikin kwanakin insha Allah akwai inda za mu zo inda aka magana mai shirka, mai kafirci, mai kaba'ir, mai saga'ir, menene ismu, menene udwan, menene ma'asiya, menene qaulun alallahi da ilmi da sauransu. Saboda haka idan aka yi haƙuri kaɗan, za a zo inda aka cikakken bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala. To sai wanda yake cewa how can he have better relationship with Allah? To wannan ai ƙoƙari za a yi ai abin da Allah yake so, abu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a guji abin da Allah yake ki, kuma tsarkake zuciya. Shi aiki da Allah yake so shine aikin da ake shi domin sa, kuma aka yi shi akan sunna. To sai tambaya ta ƙarshe: me matsayin kafirin da yake taimako? Shin Allah zai ba shi lada ko ya kyauta masa? Akwai ruwayoyi da yawa da suka nuna cewa mutumin da Allah bai nufa da sashi a cikin aljanna ba, idan ya aikin alkhairi za a ba shi sakamakon sa a nan duniya, kuma zai samu ni'imomi da yawa, amma ni'imomi da yawa wanda Allah ya saka masa akan alkhairin da ya yi. Har akwai ma San ko a cikin littafin ɗan da na karanta da aka ce idan ma har mutuwarsa ta zo ba a gama saka masa, Allah bai gama saka masa akan abin da ya yi a duniya ba, ya zama akwai wani ƙarin abu da zai iya shiga daga azaba, sai a sa mutuwa ta zo masa da sauƙi, ya zama shi ne sakamakon wannan ladan da ba a bashi ba. Saboda haka na farko dai mutum ko musulmi ko kafiri, Allah zai saka masa in dai ba a lahira ba to a duniya. Idan kuma mutum ba musulmi ba ne ya shiga musulunci, to dukkanin aikin alkhairin da ya kafin shiga musulunci, ladan zai biyo shi musulunci. Wannan tabbatacce ne cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne faɗin manzon Allah, "Aslamta ala ma aslafta min khairi", ka musulunta akan abin da ka kaddamar na alkhairi. Sharrin ka da zunubi da kai kana kafirci, wannan an soke, amma aikin lada haka za ka shigo da duk aikin da kai kafin kai musulunci na alkhairi, sai a ɗauko gaba ɗaya da sadaka ka da kyautatawa da zumunci, sai a ɗauko ladan kamar dama musulmi. Haka za ka ci a cikin mizanin ka, kawai sai ka ta ɗorawa akan abin da kake da shi. To, ci gaba da karatu, malam yake cewa, malam yake cewa, "Wal qur'anu mamlu'un bi dhikri sukhtihi wa ghadabihi ala a'da'i." Jiya mun yi karatu, mun fara karatu muna nuna bambanci tsakanin mashi'ar Ubangiji da rida ko mahabba. Aka kawo misalan ayoyi kamar faɗar Ubangiji, "Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl", cewa Allah yana tare da su lokacin suka kwana suna yin maganganu waɗanda bai yadda da su ba, suna zance wanda bai yadda da su ba. Gashi shi ya bari suka yi zancen, amma kuma bai yadda da wannan zancen ba. Su wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son fasadi, duk da cewa fasadin ya faru ba zai faru ba sai da mashi'arsa, da bai ga dama ba da ba zai auku ba, amma Allah ya ce baya so. Saka yi magana cewa akwai ayyuka da yawa da siffofi da ayan da Allah ya halitta ko ya bari suka samu wa'anda yana son su, akwai wa'anda baya so. Saka mashi'a ta lulluɓe komai, muna ƙarƙashin hukuncin Ubangiji rububiyarsa, amma mashi'an nan akwai abin da Allah yake halitta ko yake kaddarawa wanda ba san sa yake yi ba, amma yana yi saboda hikima wacce take gare shi. Yace Qur'ani kuma yana cike da ambatan fushin Allah subhanahu wata'ala akan makiyansa wanda suka ki hanyar Allah, suka ki abin da Allah yake so bayan Allah. Wa dhalika sifatun qa'imatun bihi. Ita ko wannan sifa ce, fushin nan siffa ce wacce take tsaye tare da Ubangiji subhanahu wata'ala, yutarattabu alaiha al'azabu wal la'na, wacce sakamakonta ake samun azaba da la'anta. Wato idan Allah yana fushi da mutum, to shine fushin nan yake jawa Allah ya masa azaba, ya la'ance shi. La anna sakhta huwa nafsul azabi wal la'ana, ba wai cewa fushin shine ainihin azabar ko la'anta ba, wato wani abu ne daban. Shi fushin Allah shine yake jawo azaba da la'anta, ba wai a ce Allah ya fushi da kisa Allah ya la'ance ka, a'a, ya yi fushi, sakamakon fushin ya la'ance ka. Bal huma atharu sahi wal ghadabi wa mujabuha, ai da azaba da la'anta tasirantuwa suke yi daga fushi na Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma wato fushin ne yake wajabta waɗannan abubuwan su afku. Wali hadha yufarriqu bainahuma, shi yasa Ubangiji yake rarrabewa a tsakaninsu dan a gane, kamar kama qala ta'ala, kamar yadda ya ce, "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima", cewa wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wace jahannama zai dawwama cikinta. To sai ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yana fushi da shi, wa la'anahu, yana la'antarsa, wa a'adda lahu azaban azima, yana kuma tanadar masa azaba mai girma. Wanda yana cewa shi fushi daban, la'anta daban. Ita la'antar da azaba sakamakon fushin da Allah ya yi da abin.
To kaga ba za a ce duk abin da Allah ya kaddara ya yarda da shi ba, tunda gashi shi ya kaddara wannan ya kashe mumini da gangan, sannan kuma yake ya yi fushi da shi. Wato fushin nan shi ne kuma yake jawo azaba. Wa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka. Allah, ina neman tsari da yaddarka daga fushinka, ina neman tsari da afuwarka daga uqubarka, kuma ina neman tsari daga gare ka zuwa gare ka. Fata'ammal dhikra isti'adatihi bi sifati rida min sifati sahar. Ku duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci neman tsarinsa da yake yi a wajen siffar rida, siffar yardar Allah, daga siffar fushi. Cewa siffa ce ta Allah, yana yarda da abu, yana fushi da abu. Saka aka nemi Allah, an ka nemi tsari daga fushin Allah amma a wajen yardarsa. Wa bi fi'lil mu'afati min fi'lil uqubati, wato kuma da aikata afuwa, aiki na Allah ne ya bawa afuwa idan ya zunubi. Aka nemi tsari a wajen takan afuwa daga wato uquba, aikin uquba. Allah zai yi uquba, to ce Allah, na nemi tsarinka da afuwarka daga uqubarka, wato kai min afuwa maimakon kai min uquba, ka aikata min afuwa, ka aikata min uquba. Kuma ina so, ina roƙonka ka yadda da ni a madadin kai fushi da ni. To ya ce wasani li athari hal, ya ce fal awwalu lis-sifa wasani li athari hal murattabi alaiha. Na farko maganar sifa ne, sifa ce cewa Allah, cikin siffar Allah cewa yana yadda da abubuwa, cikin siffar Allah cewa yana yin fushi da abubuwa. To na biyun kuwa tasirin wannan siffar, saboda idan ya yarda da abu sai me? Sai ya afuwa. Idan ya fushi da abu sai ya ukuba. Saboda haka ya ce thumma rabata zalika kullahu bi dhatihi subhanahu. Sannan manzon Allah ya daure wannan gabaki ɗaya da zatin Ubangiji subhanahu wataala, wa anna zalika kullahu raji'un ilayhi wahdahu, cewa dukkanin wa'annan abubuwan suna komawa ga Allah shi kadai, la ilaha ghairihi, ba zuwa wani sa ba. Fama a'udhu minhu waqi'un bi mashi'atika wa iradatika. Abinda nake neman tsari daga gare shi, ya Allah, yana afkuwa ne da mashi'arka da nufinka. Wa ma a'udhu bihi min ridaka wa mu'afatika huwa bi mashi'atika wa iradatika. Kuma abin da nake neman a tsare ni da shi, ya taimaka min wajen tsarewa, zuwa neman, ina neman yaddarka da afuwarka su tsare ni daga fushinka da uqubarka, shi ma yana faruwa ne da mashi'arka da nufinka. In shi ta an tarda an abdika wato afi, wato afi. Idan kana so, in ka ga dama, in ka ga dama za ka yadda da bawanka, za ka yi masa afuwa. Wa in shi ta an taghdaba alaihi wa tu'aqibahu. Idan kuma kana so, za ka yi fushi da shi, za ka yi masa uquba. Fa i'adati mimma akrahu wa ahdiru wa ahdharu wa ahdharu. Neman tsarin da nake yi, neman tsari nake daga abin da ni ba na so kuma nake tsoron sa. Wa man uhu an yahilla bi huwa bi mashi'atika aidan. Kuma ka hana wannan abin ya afku gare ni, ya same ni, shi ba mashi'ar kai. Fal mahbubu wal makruhu kulluhu bi qada'ika wa mashi'atika. Ashe abin da ake so da abin da ake ki ga baki ɗaya yana afkuwa ne da qada'inka ya Allah da kuma mashi'arka. Fa iyadi bika minka. To ni kuma neman tsari da na yi, ina neman tsari da kai daga kai. Ina neman tsari da zatinka Allah. Ina neman tsari a wajen zatinka Allah daga zatinka Allah. Iyadi bi haulika wa quwwatika wa qudratika wa rahmatika wa ihsanika. Ai ina zo ne ina neman, na jingina Ina neman kariya da wato ƙarfinka da ƙudurarka da rahamarka da kyautayanka, mimma yakunu bi haulika wa quwwatika wa qadrika wa adlika wa hikmatika, daga abin da zai iya afkuwa shi ma da ikonka da ƙarfinka da ƙudurarka da adalcin da hikimarka. Wato idan Allah ya ɗauki bawa ya sa shi a wuta, hikimarsa ce da ƙudurarsa ce da adalcinsa. Idan kuma ya fitar da shi ya sa shi a cikin aljanna, shi ma hikimarsa ce da ƙudurarsa da ihsaninsa. Saboda haka da aka ya ce a'udhu bika minka, na zo wajenka ina roƙo wannan ihsanin naka da hikimarka da ta fitar daga wuta, ta sa ni a cikin aljanna, ta fitar daga cikin fushinka, ta sa ni a cikin yardarka, ta fitar daga cikin hukuma, ta sa ni a cikin afuwarka. Wato shine ake cewa ba a gudu daga wajen Allah sai zuwa Allah. La manja wa la manja ilayka minka illa ilayka. In ma ka gudu daga azabar Allah, ina kake tafiya? Rahamar Allah kake tafiya. In ka gudu daga fushin Allah, wajen yardarsa kake tafiya. An gane? Ba duk inda za ka kuɓuta, ba mai kuɓutar da kai daga fushin Allah sai Allah kansa. Ba mai fitar da kai daga azabar Allah sai Allah kansa. Duk inda aka je aka zagaya aka dawo, ba a barin Allah subhanahu wataala. Saboda haka manzo Allah yake cewa ina neman tsari, na taho wajen yardarka ta tsare ni daga fushinka, na taho wajen afuwarka ta tsare ni daga ƙubarka, na taho wajen ka ya Allah ka tsare ni daga kanka. Ba wanda ya isa ya tsare ni daga wajenka, ba wanda ya isa ya hana ka kai min abin da kake so kai min ko ka ga dama kai min. Saboda haka na zo na kawo kaina, ina roƙonka kai min abin da nake so, shine ka sa a cikin rahamarka, kai min afuwa, ka yadda da ni. An gane? Wannan shine ma'anar wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fala asta'idu bi gairika min gairika. Ni fa ba fa zuwa ne ina neman tsari daga waninka daga waninka ba, ba zuwa ne wajen Malam Ibrahim ina neman tsari daga wajen Malam Yushau ba. Ba abin da na je yi ba kenan. Wala asta'idu bika min shay'in sadirin an gairi mashi'atika. Kuma ba fa zuwa ne na ce ina neman tsari daga wajenka da wani abu da wai ni na yarda cewa ya fito daga ba mashi'arka ba ne. Na san duk abin da ya faru mashi'arka ce. Bal huwa minka, na san komai daga wajenka yake. Wala asta'idu bi gairika min shay'in huwa sadirun an mashi'atika wa qada'ika. Kuma ni fa ban je wajen waninka ba na ce ya kare ni daga wani abin da kai ba. An gane? Ban je ba. Ban je wajen wani na ce kare daga abin da wani ya ba. Ban je wajen wani na ce ya kare ni daga, ban je wajen ka, wajen Allah na ce wai wannan abun wani ne ya mun ba. Ban kuma je wajen wani na ce kare daga abin da Allah ya ba. Bal anta alladhi tu'iduni bi mashi'atika mimma huwa ka'in bi mashi'atika. A'a Allah, kai ne mai kare ni da mashi'arka daga abin da yake kasancewa da mashi'arka. Kai ne, kamar yadda muka yi magana, idan rashin lafiya mashi'ar Allah ce, magani mashi'ar Allah ce, warkewa mashi'ar Allah ce. A komai.
Yunwa.
Yunwa mashi'ar Allah ce, kuma baka abin, ajiye maka abinci da baka ikon ci mashi'arsa ce, kuma koshi mashi'arsa ce. Saboda haka dukkanin abu da abin da yake gaya da abin da yake sababi wanda Allah ya ajiye da ba a cikin duniya nan gabaki ɗaya ƙarƙashin rububiyar Ubangiji subhanahu wataala. Kuma wanda ya san wannan ba zai dinga ɓata lokacinsa yana ganin wani mutum shine zai masa maganin wani abu. Babu shakka idan Allah ya ajiye wasila ya zama ta kan mutum ake samu, kuma ka tabbatar wannan wasila ce da Allah ya wacce take ta halal, sai ka kama ta. Amma ka san cewa ko da mutum Allah ya sanya shi wasila, Allah ne, Allah ne. Abin da ya same ka, wato da duniya ga baki ɗaya ta taru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'alam annal alam law ijtama'at kullu Ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qaddara Allah. Da duniya gaba ɗaya za su taru su amfane ka da wani abu, ba za su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Haka da za su taru su cuce ka da wani abu, ba za su cuce ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta zai cuce. Yana cikin imani da kaddara, imani da kaddara cewa Allah subhanahu wataala shine yayi wannan, kuma abin da ya same ka ba yadda za a ce ya kauce maka, abin da ya kauce maka ba yadda za a yi ya same ka. Sai ake addu'a ana neman Allah ya kare mu daga mummunar kaddara. An gani? Shi yasa kake addu'a, Allah Ubangiji ka kare mu daga mummunar kaddara, abin da ka kaddara mun ya zama alkhairi gare mu, kada ka kaddara abin da yake sharri a gare mu. Saboda shi yasa maza da ce fa a'udhu bika minka, ina neman tsari a wajenka daga wajenka. Fala ya'lamu ma fi hadhihi al-kalimati min at-tauhid wal ma'arif wal ubudiyyati illa ar-rasikhuna fil ilmi billahi wa ma'rifatihi wa ma'rifati ubudiyyati. Wato babu wanda waɗanda suke masu zurfi a cikin ilimi da sanin Allah da sanin ibadar Allah, babu wanda ya san abin da yake cikin waɗannan kalmomi na tauhidi da ilimi da ubudiyya ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa asharna ila shay'in yasirin min ma'anaha, ya ce mun yi ishara zuwa wani abu dan kaɗan kankani a cikin ma'anarta. Law istuqsiya sharhuha la qama minhu sifrun dakham, da a ce za a wato iyakance bayani, a ta bayani akan wannan, to sai a tara littattafai da yawa masu kauri. Walakin qad futiha lakal babu, to amma dai ƙofa an buɗe maka. Fa in dakhaltahu ra'aita ma la aynun ra'at, idan ka shiga wannan ƙofar, ka shiga wannan ƙofar ta sanin cewa komai ƙarƙashin mashi'ar Allah yake, kuma a cikin mashi'arsa akwai abin da ya yarda da shi, akwai abin da ke fushi da shi. A cikin mashi'arsa akwai afuwa, akwai hukuma, akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. Kuma ka nemi Allah ya tsare ka daga abin da yake baya so, kuma kai ma baka san sa. Ya tsare ka, ya musanya maka da abin da yake so. To in ka fahimci wannan, ka dinga nazari a cikin wannan, ka dinga duba ikon Allah da rububiyar Allah subhanahu a cikin wannan, wato kana ganin ikon Allah da kudurarsa da buwayarsa, da cewa komai na ƙarƙashin mulkinsa da ikonsa shi yake yi, amma kuma kana ganin tafruka, kana ganin bambanci tsakanin abin da yake so da abin da baya so, kana ganin bambanci tsakanin abin da zai kai ka ga rahamarsa da abin da zai kai ka ga azabarsa, bambanci tsakanin abin da ya umarce ka da shi da abin da ya hana ka da shi. Wato ganin Allah da ganin siffar Allah da shiga ƙarƙashin rububiyar Allah ba ta hana ka ganin umarninsa da hannunsa ba, da kuma abin da yake biyo baya na so da ƙi da rahama da uquba. To idan ka tsaya ka dinga ka shiga wannan ƙofar kana gani, to za ka ga abin da idanu ba sa gani, kunnuwa kuma ba su ji ba, kuma bai ma wato bai ma auku ba akan zuciyar ɗan adam. Babu wani mutum ma da ya tunaninsa kai za ka je gani da haka. Al-maqsud wal maqsud, abin da ake nufi a nan, annan isamal kauni fi a'yanihi wa sifati wa af'alihi, cewa rarrabewar duniya gabaki ɗaya da a'yan ɗinta. A'yan su ne objects, mutum, dabba, tsuntsu, ciyawa, abubuwan da ke mu'ayyani, dukkanin abin da yake halittacce a duniya. To wasu sifati da kuma siffofin wa'annan abubuwan. Mutum ne, amma mutum yana da siffofi, ko ba haka ba? Akwai mutum wanda yake marowaci, akwai mutum wanda yake mai kyauta, akwai mutum wanda yake mai mu'amala saboda haka. Wa af'ali da kuma ayyuka, aikin da mutum yake aikatawa, aikin ibada, aikin sabo, aikin zunubi. Ko da to waɗannan dukkaninsu akwai mahbubin lirrabbi mardiyyin lahu wa masqutin.
Mabghudin lahu, mabghudin lahu. Akwai wanda Allah yake so ya yarda da shi, da wanda yake fushi da shi yake. Kamar misali muka bayar Annabi Musa da Fir'auna. Kowanne halittar Allah ne. Kowanne yana da siffofinsa. Kowanne yana da irin aikin da ya yi. Amma Allah subhanahu wata'ala yana son aikin Annabi Musa. Yana son Annabi Musa. Ko? Yana son siffofin Annabi Musa. Yana son ayyukan da Annabi Musa ya aikata. Ko ba haka ba? Kuma yana kin Fir'auna. Yana kin siffofin Fir'auna na mutakabbiranci da zalunci da da'awar ilahiyya. Yana kin ayyukansa, kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Wato dictatorship, hana su ‘yancinsu, bautar da Banu Isra'ila da. An gane? Saboda gashi shi ya halicce su, shi ya halicci siffofin, shi ya halicci ayyukan, amma yana son wannan, yana son wa'annan, baya son waɗannan. Kuma saboda yana son Annabi Musa da siffarsa da aikinsa, zai ɗauki Annabi Musa ya sa a cikin aljannarsa, cikin makusantarsa. Kuma saboda baya son Fir'auna, baya son siffarsa, baya son aikinsa, sai ya ɗauki Fir'auna ya sa shi a cikin wuta. Kuma duk wannan da hikimarsa da adalcinsa. Babu wanda zai ce, ba wanda zai karanta irin abin da Fir'auna ya yi, ya ce Fir'auna bai cancanci a sa shi a wuta ba, da aka sa shi a wuta an zalunce shi. An fahimta? To kowa abin da ɗan adam ya kamata ya dinga dubawa ke. Cewa mizani, cewa ya yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai zai fitar da shi daga abin da yake nasa na fushi zuwa abin da yake na yarda. Ya nemi taimakon Allah. Allah ya taimake shi zuwa ya bi shi. Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon san abin da Allah yake so da ƙin abin da Allah yake ƙi. Ya ba shi ikon aikata abin da Allah yake so ya aikata da barin abin da Allah ya ce ya bari. Shi ne haƙiƙar ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina neman taimakonka Allah, ka taimaka min na zama ina bauta maka. An gane wannan? To wannan saboda haka idan ba haka ba, in ba shi yasa in ka tsaya kai kalli rububiyya kadai ta Ubangiji subhanahu wataala, Allah zai iya taimaka maka akan da'a, zai taimaka maka akan ma'asiya. Amma cewar Allah ya taimaka maka akan ma'asiya bai hana Allah ya ɗauke ka ya maka uquba akan ma'asiya da ka aikata. Saboda haka ba ka da mafita, ba ka da mafita banda ka koma wajensa shi dai Allah, ka ce Allah ya kuɓutar da kai daga wannan. Shi ne a'udhu bika minka, a'udhu bi ridaka min sakhatik, wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik. Ina neman, na taho wajen afuwarka, ina neman tsari daga uqubarka. Na taho wajen yardarka, ina neman tsari daga fushinka. Na taho wajenka Allah, ina neman tsari daga kanka. Saboda babu inda zan, babu wanda zai tsare ni daga kai Allah sai kai. Allah kenan. To wannan tunanin shi kansa ya isa, wato in ka tsaya kai zurfi ka dinga ganin ka san lallai Allah Allah. Banda shi ba wanda zai iya. To saboda haka wannan rarrabewar ta a'yan da sifat da af'al aka zuwa abin da yake so, abin soyuwa gare shi, abin da yake baya so, amrun ma'lumun bi jami'i anwa'il adillati min al-aqli wan naqli wal fitrati wal i'tibar. Al'amari ne sananne daga dukkan nau'o'in dalilai na hankali. Hankali ya kamata ya ga mutum wannan. An-naqlu, Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi wannan.
Fitra, human nature, abin da ɗan adam ya san shi, kamar yadda ya faɗa, ai fatar nasu da mutane haka za su kai Allah fa baya son ka. Wannan gaskiya, wannan abin da kake Allah baya son sa. Mutane kowane ko yana faɗa, ko ba haka ba? To ashe dan adam ma ya sani, ko ba kai karatu, ashe ka san cewa Allah ne, ka san cewa ba dan Allah ya yana cikin Allah ya bari ba da abin ba zai faru ba, amma kai ka faɗa baka ce Allah baya son ka, Allah yana son ka. Saka wannan an sani haka. I'tibar, idan mutum ya tsaya yayi tadabburi, yayi itibar, yayi tunani, ya kalli rayuwa, ya kalli halaye, ya kalli siffofi, ya to lalle zai san cewa wa'annan abubuwan akwai wannan rabuwa. Faman sawwa baina dhalika kullahu faqad khalafa fitratallahi ta'ala, fitratallahi allati fatara alaiha ibadahu. Wanda ya ce duk daidai ne, cewa in dai Allah ya nufi abu, to babu zancen yana so ko baya so, to ya saba wa human nature, ya saba wa fitra wacce Allah ya halicci ɗan adam bayinsa a kai. Wa khalafa al-ma'qula wal manqul, ya saba wa abin da yake hankali ya hankalta kuma an naƙalto shi daga Qur'ani da Sunna. Wa kharaja amma ja'at bihi rusul, ya fita daga abin da manzanni suka zo shi. In dai mutum ya ce dan Allah ya kaddara abu shi kenan, duk abin da ya kaddara yana so, to wannan yayi wannan mukabara ne. Wanda kuma wannan bayani na sa an yi bayani, an ba da misalai, kowa ya fahimci cewa wannan kuskure. Wali ayi shay'in nawa'a subhanahu al-uqubati al-balighata fi ad-dunya wal akhirah wa ashhada ibadahu minha ma ashhadahum laula shiddatu ghadabihi wa sakhatihi ala al-fa'ilina lima ishtaddat karahatuhu wa bughduhu lahu. To sai ka tambaye kanka, saboda mai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fitar da nau'i iri-iri na uquba mai yawa a cikin duniya da lahira, kuma sannan ya kafa mu shaida, muka gani, bayi suka gani a idanka an gani, ba dan saboda tsananin kinsa da fushinsa ga abubuwan da suka aikata ba, ga fushinsa da waɗanda suka aikata abin da kinsa da fushinsa ya tsananta gare su. Mai yasa Allah ya wa Fir'auna abin da ya masa? Mai yasa ya masa? Ibadan Fir'auna ya aikata abin da Allah baya so. Mai yasa aka yi wa Samudawa da Adawa abin da aka musu? Fa amma Samudu fa uhliku bitagiya wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Fa amma Adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Haka suka ce Adawa. Suka yi girman kai, suka ce wa yafi mu ƙarfi? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwa. Shin ba sa duba su gani cewa Allah da ya halicce su, Allah da ya halicce su shi ne ya fi su ƙarfi? Wa kanu bi ayatina yajhadun. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin. Haka Allah ya aiko musu wannan wa iska ce ko ya su. Kamar yadda yake faɗa wata aya ce sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, wani 7 da dare 8, haka aka saka musu wannan iska. Linudhiqahum azabal khizi fil hayati dunya, dan mu dandana musu azabar wulakanci a rayuwar duniya. To su ma haka Samudawa. Saboda haka da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu, mai yasa Allah ya musu wannan azaba? Kuma sannan a koyaushe ma nawa ake gani mutum yana nan da girman kai da jin isa, rana ɗaya Allah ya dammar da shi. Idan dukiya ce Allah ya ƙwace, idan mulki ne Allah ya ƙwace, ɗaukaka haka musiba iri-iri su dinga afka masa. To Yasa Allah ya yi wannan idan ba da saboda kin da yake wa wanda ya aikata abu da ke ba? To yake cewa fa'aujabat tilkal karahatu wal bughdu minhu wuqu'a anwa'il makarih. Ai wannan kiyayyar da Allah yake yi da su da fushi da yake da su sai ta dinga ta wajabta musu nau'i iri-iri na abubuwan ki suka dinga afka musu. Kama anna mahabbatuhu lima yuhibbuhu min al-af'ali wa yardahu awjabat wuqu'a anwa'il mahabbi liman fa'alahu. Kamar yadda san da Allah yake wa abin yake wanda yake so, yake abin da yake so na ayyuka da yadda da yayi, sai take wajabta shi kuma wato afkuwar abubuwa da yawa, ababen so ga wanda ya aikata wannan. Idan mutum ya zama ya aikata aikin alkhairi, a rayuwarsa ma zai ga abin da yake so, abin da yake so. Wa shuhudu ma fil alam min ikrami awliyaihi wa itmami ni'amihi alaihim wa nasrihim wa i'zarihim wa i'zazihim wa ihanati a'da'ihi wa uqubatihim wa iqa'i makarih bihim min ajall dalili ala hubbihi wa bughdihi wa karahiyatihi. Yace duniya, abin da duniya ta shaida na cewa shi Allah waliyansa, auliya'ullahi, waɗanda suke son Allah, abin da duniya ta shaida na karramawa da yake musu, da cika musu ni'ima, da taimakonsu, da ɗaukaka su a duniya. Duk mutumin da ya ce yana son abin da Allah yake so, ya tsaya kan hanyar Allah, Allah ya ɗaukaka shi yake. Ya ɗaukaka shi, mutane su ga girmansa, duniya ta ga girmansa, ya cika masa ni'imarsa, ya kuma taimake shi akan maƙiyansa. Ko da sun ba shi wahala lokaci, amma da ƙarshe shi Allah yake ba nasara. Da kuma wanda kuma baya son Allah, sai kaga Allah ya buga masa wulaƙanci, ya buga masa uquba, ya abubuwa da yawa da ba da ababen ki suna ta afkuwa a kansu. Ya ce wannan yana cikin manyan-manyan dalilai da suke nuna cewa Allah yana son abu ko yana kin wani abu. Bal nafsu muwalatihi liman walahu wa mu'adatuhu liman adahu hiya ainu mahabbatihi wa bughdihi. Ai haƙiƙar ma cewa yana walittakar wanda yake taimakawa kuma yana kiyayya da wanda yake, shine ainin sansa da fushinsa. Fa inna muwalata asluha al-hubb. Ai ita wilaya asalin ta soyayya. Kana son mutum, kana tare da shi a inda yake, ko kana kin mutum kuma ba ka tare da shi. In aka ce ba na tare da kai, ina yakar ka, ina so na cuce ka, to me ya kawo wannan? Kiyayya. Ko ba ka ba? Ko da mutum ya fito ya nuna cewa yana cewa da baki ya ce shi masoyinka ne, amma idan abin da ya aikata saɓanin abin da yake amfaninka ne, yana so ka, to wannan maki. Kuma ko da an ce maka wane makiyinka ne, amma kaga cewa dukkanin abin da yake amfaninka da taimakonka ya tsaya tare da kai, to wannan soyayya ce. Za ka to balle kuma idan babu munafunci. Mutumin da ya fito ya nuna baya tare da kai, baya son ka, baya son ka da alkhairi, baya son ci gaban ka, wannan maki ne. Mutumin da ya nuna kuma shi so yake ya kare ka, ya kula da kai, ya kare maka rayuwarka da dukiyarka da mutuncinka, wannan masoyi. An gane? Amma duk mutumin da zai zo keta maka ranka da dukiyarka da mutuncinka, sannan ya je yana da awar ya san ka, ƙarya yake. To in ana so, ana so, ana tare, kamar yadda Ubangiji ke faɗa, man adani waliyan fa adantuhu bil harbi. Duk wanda ya yaki waliyina, duk wanda ya yaki masoyina, duk wanda ya yaki waliyaina, to ni na yi musu shela da yaki. Yaya za a yi suna so na, ka ce ba ka son su, kuma ka ce kana tare da ni? In kana so na, ka so waliyina. To sannan ana maganar mashi'a da so. Wannan hadisin yana cikin manyan-manyan hadisai da suke nuna cewa akwai abin da Allah yake so da kuma abin da Allah yake.
Saboda cewa yayi, bawa na baya kusanta ta sai da misalin abin da na wajabta masa. Ya ce kai sallah biyar a wuni, ka dinga yawan sallah nafila. Ya ce kai azumin Ramadana, bayan Ramadana ka dinga yawan azumi da nafila. Ya ce kai zakka, bayan zakka kana kuɗi ka dinga yawan sadaka. Ya ce kai hajji, bayan hajji ka dinga yawan umra. Ya ce kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kai guda ɗaya kai ta ƙara salati. Ya ce ka nemi gafara, bayan ka ce astaghfirullah kai ta yawan istighfar. Ya ce sabbih bihamdi rabbika, kai ta yawan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Saboda haka wa'annan ayyuka na alkhairi, sada zumunci, bin mahaifa, kyautatawa makwabta, zance mai kyau, da gujewa abin da ya haramta, da gujewa abin da yake makaruhi, shi ne zai kai ka kusa da Allah. Kai ta kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, ce hatta uhibbahu, har sai na so shi. In kana son Allah, wannan ce hanyar da za ka bi ka je Allah ya so ka. Ko ɗan adam ne, in kana son ya so ka, mai kake masa? Abin da yake so. Ko ba haka ba? Abin da yake so. Idan yanzu kana da mahaifi, sai ka ga mahaifi shi abin da yake so shine ya ga ka kula da kannanka, ‘ya'yansa. To in kana hanyar shiga zuciyar wannan mahaifin, sai ka je ka kula da wa'annan yaran, kai musu. To shi kuma Allah ya ce ga abin da nake so, ya faɗa mana. In kana son ka kusance ni, ka dubi irin abubuwan da na ce ma kai, kai ta yin su, ka kawo irin su. Abubuwan kuma da na ce ma ka bari, su kuma ka bar su, ka bar masu kama da su. To ya ce fa idza ahbabtuhu fa, to lokacin fa da na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Sai na zama jinsa da shi, jinsa da yake ji da shi, da ganinsa da yake gani da shi, da danƙarsa, hannunsa da yake danƙa da shi, da ƙafarsa da yake tafiya da shi. Fa bi yasma'u wa bi yabsuru wa bi yabshu wa bi yamshi. Da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake kama abu, da ni yake tafiya. Fa in sa'alani la'atiyannahu, idan ya tambaye ni zan bashi. Wa in ista'adha bi la'idhannahu, idan ya nemi tsari na daga wani abu, ya nemi na tsare shi wani abu, zan tsare shi daga shi. Har Allah ya ce ni fa ba fa na wani kokonto akan wani abin da ne niyyar yin sa, na yi hesitating, sai ɗaukar ran bawa na mumini. In na zo ɗaukar ransa, baya son mutuwa, amma dole ne. Ƙarshen soyayya ke ya soyayya ta kai za a ɗauki ran shi kuma bai shirin mutuwa ba. Allah ya yi taraddudi a kai, yana ɗauka amma baya so, saboda bawa na wannan bawan da nake so bai shirya ba. A cikin duk abin da nake ce babu abin da nake taraddudi wajen ɗauka sai ɗauka. Wannan ba hadisi ba. An gane? To kuma a sai yaya ko za a ce mutumin da yake wannan misali aikinsa yaya zai tafi daidai da aikin mutumin da shi kuma abin da Allah ya ce baya so ke sabo? Sai a ce ai duka mashi'ar Allah ne. Saboda haka Ubangiji yana so, kuma ya faɗa mana ma hanyoyin da za mu bi mu samu soyayyarsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Haka ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Ka ce musu idan dai kuna son Allah, in kuna son Allah, To ku bi ni. Idan kuka bi ni, sai Allah ya so ya gafarta muku zunubanku. To a duba mafhum, wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na son sa? Wa ya halicce shi?
Allah.
Wa ya halicci aikinsa?
Allah.
Wa ya halicci siffarsa?
Allah.
To ashe wa mashi'a daban, mahabba daban. An gane? Mashi'a daban, mahabba daban. Wannan shine duk karatun nan da ake yi, saboda kada mutum ya je yi wa kansa gadar zare, ya ga cewa wata hanyar fita ce daga azabar Allah, ya ce ai Allah ne ya kaddara min na aikata. Allah ya kaddara maka, amma Allah baya so. Kuma wannan rashin san da yayi akwai ukuba da zai dora akai. Saboda haka wannan kaddarar da ta hau kanka ba kaddarar da zaka ce ka yarda da ita ba ce. Kaddara ce zaka yi fushi da ita saboda Allah yana fushi da ita. Baka yarda da ita dan Allah bai yarda da ita ba. Sai ka koma wajen Allah, Allah wannan kaddara ka canza mata, ka fitar da ni daga wannan hanyar, ka kai ni hanyar da za ta kai ni ga rahamarka, kai ni hanyar da za ta sa na samu salama idan na gamu da kai. Wabil jumla, to akan jumla dai, fashuhudul qulubi bi muhabbatihi wa karahiyatihi ka shuhudil iyanil bi karamatihi wa ihanatihi. Wato shaidar da zukata suke yi da san da Allah yake yi da abin da yake ki, kamar shaidar da mu muke yi ne na karama da wulaƙanci. Wato dukkanin mutumin da a ciki akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah na son mutum, sai ya gaya wa mala'ika Jibril ya ce ina son wani. Mala'ika Jibril sai ya gaya wa mala'iku ya ce Allah na son wani. Sai mala'iku su sauko duniya duk a faɗa Allah yana son wani, ku so shi. Sai kawai ka ga mutum kowa yana son sa, ya shiga zukatan mutane. Idan mutum ya yi abin da Allah yake so, Allah ya so shi, to sai ya sa duniya ta so shi. Sai ka ji a ce kai wani farin jini ne da shi. An ga? Idan kuma mutum ya zama wato ya shiga fushin Allah, Allah baya son sa, saboda yana yi wa Allah abin da Allah baya so, Allah baya son sa. In Allah ya ce ba na son wani, haka za a ce Allah baya son, sai ka ji mutum kawai ya yi baƙin jini, ya zama jemage, duk ya zama mujiya, duk inda aka ambace shi ba a kaunarsa. Sai ka ji wani baƙin jini shi ba ina son sa ba, ba a san sa, kowa aka ambace shi ba ya san sa. An gane? So haka a nan duniya kafin a je lahira akwai alamomi na abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Idan kuma ka tsaya ka duba mutumin nan da yake da baƙin jini, in ka tsaya ka duba ka bincika, za ka tabbatar abubuwa da yake yi waɗanda Allah baya so, waɗanda dalilin wannan ya yi masa wannan, ya buga masa ya azabar khizy, ya buga azabar wulaƙanci a duniya. Wala azabul akhirati akhza, azabar lahira kuwa ta fi wannan ma wulaƙanci, wulaƙantarwa da kaskanci. Faslun ya ce wa amma hadithu rida bil qada. To wannan magana da ake ce yi kuwa ta cewa dole a yadda da abin da Allah ya kaddara. Fa yuqalu awwalan, abin da za a fara muke fara tambaya shine bi ayyi kitabin, da wani littafin, wace ayar aka samu a Qur'ani, an bi ayyi sunnatin, ko wace sunna, an bi ayyi ma'qulin, ko da wani abu na hankali, alimtum wujubar rida bi kulli ma yaqdihu wa yuqaddiru. A ina kuka samu cewa wajibi ne a yarda da dukkanin abin da Allah ya kaddara?
Cewa a yadda da shi, a yi murna da shi. A ina kuka samu? A wace ayar Qur'ani ko wani hadisin ko wani hankali ya gaya muku cewa ina nan cewa idan Allah ya kaddara ma yau ka sha giya, sai kai murna ka karɓa saboda Allah ne ya kaddara maka? Idan Allah ya kaddara maka karya, idan Allah ya kaddara maka ba ma sako ba tukunna, in Allah ya kaddara maka ma ka je ka ɓata lokacin ka kana kalle kalle daren Lailatul Qadr ya wuce, wasu suna sallah, shaidan ya zo ya rinjaye ka, wasu suna sallah suna karatun Qur'ani, kana nan kana ludo. Ka ce kai farin ciki, ina aka samu wannan? Yace bar jawazi zalika, idan ba aka samu cewa ba ma wajibi ba ne, cewa ya halatta ma, cewa ya halatta kai farin ciki da kaddara da ta kai ka zuwa abin da Allah baya so. Ba ma zancen wajibi ba, halal ne ma tukuna. Fadlan an wajibi, balle a ce wajibi ne, a ce dole ne kai. Yace hadha kitabullahi, ga littafin Allah ne Alqur'ani, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa da maquli, da kuma dalilai na hankali. Laysa fi shay'in min hal amru bidhalika wala ibahati. A cikin wa'annan abubuwan, laysa fi dhalika, babu wani abu a cikin wannan da ya ba da umarni a wannan, wala ibahati, ko kuma ya halatta. Babu abin da zai ce kaddara ta hau kanka wacce akan abin da Allah baya so, a ce an yadda ma kai farin ciki da wannan, balle a ce wajibi ne kai farin ciki da ita. Kun tuna da muka yi maganar uzuri dalba a harikaci, muka ce idan kai aka yi wa laifi, mutum ya cuce ka, mutum ya zalunce ka, mutum ya munafunce ka, mutum ya ha'ince ka, in za ka iya kai masa uzuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa intiƙami akan abin da shi aka yi masa, sai akan abin da aka yi wa Allah subhanahu wataala. Kun tuna hadisin Anas, ya ce ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro sama shekara 10 yana aiki. Ya ce ba a rana ɗaya manzon Allah bai taɓa aikata abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Me yasa ka aikata ba?" Kun tuna wannan karatu? Kuma bai taɓa barin yin abu ya ce, "Me yasa, me yasa, me yasa ba kai kaza ba?" Kuma idan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sami sai masa faɗa, yayi wani abu ne masa faɗa, sai ce, "Ku rabu da shi, abu da Allah ya kaddara da ya faru." Ashe idan mutum ya maka, mu muna da irin wannan, idan mutum ya taɓa mu sai mu fushi da shi, mu yaƙi da shi. Amma in ya taɓa haƙƙin Allah, babu ruwanmu. Amma mutum ya zage ka ko ya ci mutunci ka ko ya ci amanar ka, in za ka iya wannan kaddarar, ka ɗauka cewa Allah ya kaddara masa ya zalunce ka, kansa ya cuta, kuma lada za ka samu in kai haƙuri ka yadda wannan daban. Amma idan abu ya shiga haƙƙin Allah, to ya kamata a san cewa ba za a bar wannan ba, ba kuma za a so wannan. Zaka in aka yi duba ta wannan fuskar, ana ƙara fahimtar wannan babu. Ya ce bal min al-maqdi ma yurda bihi, a cikin abin da Allah yake qada'insa yake dora bawa, akwai abin da ake yarda da shi, wa min ma yuskhatu wa yumqatu, akwai wanda ake fushi da shi, ake kinsa. Wa yurda bi kulli qada'in wa la yurda bi kulli qada'in, ba duka za ake yarda da ita ba. Kama la yurda bil qadi bi aqdiyatihi subhanahu, kamar yadda shi wanda ya kaddara abin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai yarda da komai, bai yarda duk abin da ya kaddara ba. Yadda Allah ne ya kaddara ayi, amma bai ce wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al. Allah yana tare da su sanda suka kwana suna magana da bai yarda da ita ba. Yana ma tare da su kai ce.
Yana ma tare da su. Kaga ai zancen ma a ce da mashi'arsa, da ya ga dama da ya hana, ko bai ya bar su, amma kuma bai yarda da wannan ba. To gashi shi ya kaci kaddara musu, kuma bai yarda da abin da ya kaddara ba. To kai wane ne? Shi alƙalin da ya shari'ar ya abu, shi wanda shi mai shi alƙajiru wanda shi ne ya kaddara wannan abin ya faru, bai yadda da abin da ya kaddara ba. To me yasa kai zaka ce kai shi? Bal min al-qada'i ma yushat, kama anna min al-a'yan al-maqdiyyati ma yughdab alayhi wa yumqat wa yul'an wa yudham. A cikin qada'in Allah akwai abin da ba za a so ba, saboda Allah baya so, kamar yadda a cikin abin da Allah ya halitta akwai wanda ake fushi da shi, akwai wanda ake tsana, akwai wanda ake la'anta, akwai wanda ake zargi. Dukkan mu muna la'antar Abu Jahal, ko ba haka ba? Ubangiji ya tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Wa yake son Abu Lahab? Wa yake son Fir'auna? Wa yake son Namrud? Wa yake son Iblis? An ga to haka haka ayyuka. Wa yuqalu thaniyan, sai ne kawo magana ta biyu, shine wanda yake rarrabewa tsakanin shi kaza da kuma abin da aka yi qada'insa, yake nuna cewa idan aka duba cewa daga wajen Allah yake, shi kenan za a iya cewa to an amince. Amma idan aka duba nisbarsa da wanda ya aikata, a ce ba ya ce baki ba. Ya kawo fuska ta uku, shine cewa qada'i yana da fuska guda biyu: ta'alluquhu bir rabbi ta'ala wa nisbatuhu ilayhi. Wato ratayar abin nan da Allah subhanahu wa ta'ala dangana shi shi. Wa fa min hadha alwajhu yurda bihi kull. To daga wannan fuskar sai ya daidaita ga baki ɗaya. Wal wajhu thani ta'alluquhu bil abdi wa nisbatuhu ilayhi, ratayata da bawa da dangana shi gare shi. Fa min hadha alwajhi yunqasamu ila ma yurda bihi wa ila ma la yurda bihi. Daga nan sai a duba abin da za a yi shi, abin da ba za a yi shi ba. Misalu zalika, ya ce misalin wannan, ya ce qatlun nafsi mathalan lahu i'tibarani. Yanzu kisan kai ga itibari guda biyu, akwai itibari guda biyu akan kisan kai. Fa min haythu qaddarahu Allah wa qadahu wa katabahu wa sha'ahu waj'alahu ajilan lil ajalan lil maqtul wa nihayatan li umrihi narda bihi. In aka kashe maka dan uwa, in ka duba ta fuskar cewa Allah ya kaddara, Allah ne ya yi qada'in wannan, Allah ne ya rubuta, Allah ne ya ga dama ya sanya ajalin wannan dan uwan naka ya zo, ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai ka yadda da shi, ko ka yadda cewa Allah ya kawo ajali. Wa min haythu sajada min al-qatil, amma in ka kalli cewa kuma daga wajen wani ne wanda ya kashe shi, wannan dan daban ko mugun ko azzalumin da ya kashe shi babu dalili, wa basharahu wa kasabahu, wanda shi ne ya aikata wannan, wannan ya kawo kasab. Wato in kuna karatun usul din, akwai bambanci tsakanin khalqul amal da kasab. Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya ce kuke aikatawa, amma kuma kuke aikata, kuke kasab. Kai da ka aikata, kai ne zaka ɗauki ladan ko zunubin. Zaka shi wani ne ya kashe, wani ne ya ɗauki wuka, Allah ne ya kawo ajalinka, amma wani ya ɗauki wuka ya dafa, ko adda ya sara, ko bindiga ya harba. To kuma ya shigo da zaɓinsa, shi ya zo ya yi wa asallaha bi fi'lihi, kuma ya saba wa Allah da wannan aikin, nasfiquhu wala narda bi, sai mu ji haushi, sai mu wannan aikin ba za mu yi da shi ba, za mu yarda da kisan kai ba. An gani, har ma a kama wanda ya kisan kai a ce a kashe shi, duk da cewa wannan ɗin nan da aka kashe, kamar da Laraba suke cewa law sabara al-qatil lamatal maqtul, da wanda ya kisan nan yayi haƙuri, da wanda ya kashe nan da mutuwa zai, da mutuwa zai. Duk abu in ka kashe mutum, da kai haƙuri, in ajalinsa ya zo, kana zaune zai mutu, ba sai ka kashe shi. Idan kuma ajalinsa bai zo ba, ba za ka iya kashe shi. Haka duk wani abin duniya yake.
In kana so kai wa mutum abu, in kai haƙuri, kana zaune sai Allah ya maka. An gane? To amma tun da shi ya dai kisan kuma Allah ya hana kisa, kaga ashe shi mai aikin aikata kisa ai yana cikin abin da ake cewa yana cikin amrun ikhtiyari. Shi ya zaba yayi abin da Allah ya hana, ya ɗauki rai ba tare da dalili ba. To wannan ya ce shine wannan ƙarshen magana akan wannan. Sai yayi wata magana mai daɗi a ƙarshe: wala tunkir al-ifadata fi hadha al-mawdi fa innahu mazillatu aqdam al-khalq. Shi to kada kuma ka ki kaga an tsawaita magana a wannan mawdu'in, kaji kamar magana ta yi tsawo. Wannan wuri ne wanda ababen halitta da yawa, bayan Allah da yawa sun zame. Wa ma naja min mu'aqibihi illa ahlul basairi wal ma'rifati billahi wa sifaihi wa amrihi. Kuma babu wanda ke kuɓuta daga wato wa'annan hadarin wannan abu sai wa'anda suka yi sun san Allah subhanahu wa ta'ala, suna da basira, kuma suna tsayawa akan umarninsa. So za mu tsaya, mun kawo ƙarshen wannan magana ta mashi'a da mahabba, kuma abin da yake gaban mu insha Allah za mu shiga waɗansu hukunce-hukunce na tuba waɗanda Shekul Sarrafa ya fitar, wanda ina ganin suna da amfani a cikin wannan wata da za mu bi su a hankali a hankali da kuma kashe-kashen rabe-rabe na masu. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu ladan azumi, kuma Allah ya yafe mana ya gafarta mana. Kullum ana jin mace-mace. Yau Allah ya kiran Jarman Kano, Professor Isa Hashim, wanda yana cikin manya-manyan mutane a Kano, dan majalisar sarki, wato professor ne political science, kuma sannan malami ne na addini, malami ne lugar Hausa. Ya bauta wa Kano, ya bauta wa ƙasa, kuma ‘ya'yansa ma da ya haifa ya ilmantar da su, suna nan suna bautawa ƙasa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yana cikin mutane waɗanda sai ka zo kusa da su zaka san irin baiwar da Allah ya masa ta ilimin zamani da ilimin addini da mutunci da kishin al'umma da sanin tarihi. Wato ga shi Allah ya raya shi, kuma yana da mun amfana da shi sosai zaman da muka yi shawara da aka yi. Cikin hakimai da aka rasa jiya, Sarki Rano shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Sannan mun rasa Sarkin Kiyawan Kaura Namoda Zamfara, wataƙila za ku tuna sanda muka je convocation na Gusau, ya zo wajen ma Gusau. Allah ya gafarta masa, da ba sarki musulmi da ya ta'aziyya da kuma duk mutane da muke samun labari ga 'yan uwa da dama mu da muke ta rasawa. Yanzu dai Kano na san kusan kowa yana da ɗan uwa ko makwabci inda ake ta mace-macen nan, babu daɗin ji. Kullum muka farka sai an gaya mana wani ya mutu, wani ya mutu. Allah Ubangiji ya yi mana maganin wannan annoba. Allah ya kare. Allah ya ci kan wa'anda muka rasa, Allah ya shahadar su. Allah ya sa mu gama lafiya. Shugabanni, Allah ya ba su basira da za su fuskanci wannan abu ta hanyar da ya kamata fuskance shi, kuma ya ba su ikon aiwatar da sauke amana da Allah ya dora musu a wannan lokaci. Amma abin da ke gaban mu gaba ɗaya, kowa ya yi addu'a, a yi musu addu'a, kuma sannan duk abin da kowa zai iya na taimakawa ya taimaka, ya abin da yana da hanyar taimako. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril